Wato al'umma mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, rayuwar ku ta yi, kuma ku ci gaba da abin da kuke yi. Wallahi a wannan lokacin ba da wasu al'umma da nake bibiya da koyi da rayuwarsu kamar al'umma mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma da wannan matasan namu na Libya za su yi koyi da mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, da matsalolin da muke fuskanta a Libya kishi 100 kishi 80 sai sun kawo ƙarshe. Wallahi a nan kulkusa, in dai ba 'yan Nijar mazauna Turai ba, in dai a Afirka kake, babu wasu al'umma da za ka yi koyi da rayuwarsu ka samu zaman lafiya kuma ka samu ci gaba a rayuwarka, wallahi kamar al'umma mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Dalili na shine, da wuya ka ga wani yaro a cikin ƙasar Cote d'Ivoire ya kashe babban mutum a Cote d'Ivoire yana zagin uwayensa a social media. Ƙarya ne. Da wuya ka ga wani matashi na ƙasar Cote d'Ivoire ya kashe wani magabacin Nijar yana zagin sa, ƙarya ne. Tunda aka yi juyin mulki suna da matasan da ba su da ra'ayin mulkin soji, amma da wuya ka ga sun kashe Tchiani suna zagin uwayen shi. Da wuya ka hiddo wannan ɗan Cote d'Ivoire ɗin mazaunin ɗan Nijar mazaunin ƙasar Cote d'Ivoire. Don haka wallahi ni rayuwarsu darasi ne da makaranta da nake bibiya nake ɗauka. Wato Cote d'Ivoire, Allah ya taimaki 'yan uwana 'yan Nijar sun more, sun dace da shugabanni magabata wanda ba su da baƙin ciki, kuma ba su da hasada, kuma ba su da ƙetan naka nasu ya zo ya ci gaba. Ba kamar magabatan da muke da a Libya ba. Idan na ce magabata ba wai jami'an gwamnati ba, a manya mu wanda suka fara zama zawa cikin Libya, suna mu sun maida jinin ɗan Nijar ta nan ne za su samu kuɗi. Sai sun yi rayuwa, sai sun yi sabautar da rayuwar ɗan Nijar su samu kuɗi. Su kuma manya mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, su kuma ƙoƙari suke su gina ɗan Nijar ko matashin Nijar ko ɗa wanda ya zo daga Nijar ko daga wace jiha kake, ƙoƙari suke su aza ka bisa kan hanyar neman arziki. Kasuwa me ka iya, ai ana iya baka jari ka tai kai. In kuma aiki kake ƙarƙashin wani, za su yi gaigawa in ka fara aiki a yaye ka domin ka fara cin gishin kanka ka zama wani. Mu kuma manyan mu mazauna ƙasar Libya su ne gadimman nan wanda za ka ɗauka, su ne ke kamasho, su ne kwansil, su ne ma'aikatan safara. Da su ake haɗa kai ana cutar da ɗan Nijar. Kuma sai Allah ya haɗa mu da wasu matasa wanda billahi lazi mafi yawan matasan da ke Libya cikin kishi 100 kishi 80 ba su da tarbiyya, jahilai ne. Wallahi idan na tsaya ne makaina tunani, dama a ce ni Cote d'Ivoire ne. In dai wannan matasan ne da ke Libya, to manyan ma ba su samu nutsuwar da za su ba yaran tarbiyya ba mazauna Libya. Wallahi akwai namijin aiki gare mu 'yan Libya. Ku koma bibiya 'yan Cote d'Ivoire, ku ɗauki darasin rayuwa da ilimin zaman duniya da ilimin zama da manya. Amma wannan yara 'yan Libya, ko dan ƙwaya da wiwin da suke sha ce ban sani ba, duk uban da ya zo Libya ya ci kaza bai ganin uban kowa da daraja, bai ganin kowa da mutunci. Don Allah, mazamna Libya, ku koma makaranta ta ɗaukar darasin rayuwa wajen mazamna ƙasar Cote d'Ivoire. Wallahi ina wannan magana ne har cikin raina, rayuwar 'yan Cote d'Ivoire ta mani. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya karkata ni buɗata ta koma Cote d'Ivoire, in ma ba zan iya zama Nijar ba in koma Cote d'Ivoire da rayuwa. Wallahi na san na tai cikin al'ummar da suka san rayuwa, suka san kansu, kuma suka san ci gaba, kuma suke da ilimin zaman duniya. Me muke yi da wannan matasan na mazamna Libya? Yawancin mu cikin kishi 100 matasan Libya kishi 70 ba su da ilimi, ba su da tarbiyya.